أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alƙur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurarenmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin tsintuwan kuɗi da na jalabi. Insha Allah, idan kana da buƙata, kana so Allah Ubangiji ya baka kuɗi a hanyar da baka taɓa tsammani ba, ko ya kasance ka tsince kuɗin, ko ya kasance wani bawan Allah baka san shi ba, bai san ka ba, kuma ya yi maka kyauta wannan kuɗin inda kake da buƙata. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan aikin da yardan Allah kamar yadda za mu yi bayani, buƙatar ka zai biya dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a na biyu, wannan aikin da za mu ba da na biyu, insha Allah idan ka ɗauke shi lazimi, da yardan Allah arziki ba zai taɓa yanke maka ba. Za ka kasance a cikin wadata a koda yaushe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Jama'a, wannan sirrin da za mu bayar ɗin nan yana da tasiri sosai. A yi ƙoƙari, kada a yi wasa da shi, a aikata shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Na farko, wato idan kana bukatan wasu kuɗi, ko ka tsinci kuɗin, ko wanda baka san shi ba, bai san ka ba, ya baka wannan kuɗin da kake buƙata a cikin amincewan Allah. Wannan addu'a a zama ɗaya ake yin sa, ko ka yi shi zaman uku. Misali yanzu da daddare idan aka ce, kamar misali yanzu a yau aka ce yau Lahadi za ka fara wannan aikin. Da daddare wannan yau Lahadi za ka fara wannan aikin. In dai ka tabbatar ba za ka iya gama shi a yau ba, sai ka raba shi biyu, ka raba shi uku, sai ka yi kashi ɗaya a yau, kashi ɗaya gobe da dare, kashi ɗaya sai jibi da daddare. Ina fata an gane. Amma duk lokacin da za ka zauna ka yi wannan addu'ar, ana so ka sa kaya mai tsafta, kuma bayan ka yi alwala ka sa kaya mai kyau, sannan sai ka tada nafila raka'a biyu. Kowace bayan Fatiha za ka iya karanta kowace sura. Bayan in ka yi sallama, sai ka samu turare. Amma ana so ka shafa turare mai kamshi, ko turaren Bintu Sudan shi ma yana da kamshi, ko turaren Alhaji Abdullahi ka samu yana da kyau, ko ka samu turaren Six Flower shi ma yana da kyau, ko ka samu turaren Alkalin Goma idan ka yi amfani da shi yana da kyau. Idan ka shafa a hannunka, za ka ƙara shafa kafafunka guda biyu, sannan sai ka ɗau turaren nan ka ɗan daga kaɗan a kanka. Idan ka daga kaɗan a kanka, sai ka shafe carbin da za ka yi wannan addu'ar. Idan ka gama, sai ka ƙara shafe tufafinka, shi kenan sai ka fara miftahul amal.
Miftahul Amal shine istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Bayan haka sai ka fara karanta wannan aya: wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasibu. Iya na saka tsaya, iya na tsaka tsaya. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasibu. Haka zaka karanta wannan ayar kafa 70,000. Amma idan ka zo kan kafa 1,000, sai ka daga hannunka ka roka Allah abin da kake buƙata. Idan kana da bukatan kuɗi, ka rasa yadda za ka yi, ka rasa hanyar da za ka bi ka samu wannan kuɗin, insha Allah idan ka yi wannan addu'ar har kafa 70,000, da yardan Allah, hanyar da Allah zai baka wannan kuɗin, hanyar ne da zai baka mamaki. Ko ka ya kasance kuɗin da kake buƙata, ko ya kasance wanda baka san shi ba, bai san baka ba, ya yi maka alkhairi wannan kuɗin. Kuma zai ya kasance wanda ka san shi ko ka gan shi tun da daɗewa, ko ya ka haɗu da shi ya baka wannan kuɗin da yardan Allah. Ɗaya sai ya faru daga wannan abu guda uku da muka lissafa nan. Amma wannan kuɗin insha Allah sai ka same shi da yardan Allah. Wannan shine na farko. Idan ka gama kafa 70,000 ɗin nan, sai ka daga hannu, ka daga hannunka sama, sai ka roƙi Allah. Amma in dai ka raba shi uku ne, idan ka yi ɗaya, idan ka yi kashi ɗaya yau, kashi ɗaya gobe, kashi ɗaya jibi. Amma in dai bugu ɗaya ka yi masa, ana so ka yi sadaka. Kana gamawa ka samu duk abin da Allah ya baka, ko dabino ne, ko kosai ne, ko waina ne, sai ka yi sadaka ka raba wa yara. Kuma in dai ka raba shi uku ne, kullum idan ka yi na yau ka yi sadaka, idan ka yi na gobe ka yi sadaka, in ka yi na ƙarshe ka yi sadaka, haka za ka aikata shi. Ina fata an gane. Insha Allah bukatan ka zai biya. Kuma idan kana so ka nema jalabi da wannan addu'ar, in dai kana so ka dinga yin jalabi da shi, na'am, idan da daddare za ka yi shi ma, ko ka yi shi da daddare bayan sallar isha, ko ka yi shi tsakin dare. Amma bayan ka yi nafila raka biyu, sai ka yi miftahul amal, kai ma ka shafa turare kamar yadda za ka shafa wancan. Idan ka shafa turare, bayan ka yi nafila raka biyu ka shafa turare kamar yadda muka yi bayani wancan, sai ka yi miftahul amal, istighfar kafa 100, a salati annabi kafa 100, sannan sai ka fara karanta wannan aya. Wannan ayan shine wa man yattaqillah, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasibu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Aka zaka karanta 313 kullum. Ina fata an gane. Bari mu sake maimaita ayan nan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasibu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Haka zaka karanta kafa 313. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka karanta wannan kafa 313, sai ka daga hannu, sai ka yi niyya, sai ka yi addu'a. Allah Ubangiji ya buɗe maka hanyoyi na samun arziki. Insha Allahu idan ka ɗauki wannan addu'ar lazimi, ko kana harka kasuwanci ne, ko kana sana'a hannu ne, ko kana karɓa aikin kwangila ne, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka kofofin samun alkhairi sosai da yardan Allah. Wannan sirri jalabi ne mujarrabin. Wannan addu'a na jalabi, in dai kana so ka samu jalabi sosai, ka riƙe wannan addu'ar. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, ya ba mu arziki masu albarka. Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko ka tura mana sako a kan, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko ka kara tuntuɓa mu a kan WhatsApp number ɗinmu, amma kar ka tura sako a kan WhatsApp, domin idan ka tura sako zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba, kuma za ka iya ajiye mana Tambayarka a kan comment section namu, insha Allah za mu karanta kuma za mu baka amsa. Kuma in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya biya mana bukatunmu, ya ba mu arziki masu albarka dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.